أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله yau zan yi bayani akan abin da ya shafi sirrin kariya daga barayi. Idan mutum ya son kar barayi su ringa mana ganin gidansa ko shagonsa, to insha Allah ya yi ƙoƙarin ya yi wannan sirri. Farko ana samun saiwar tumfafiya, mutum sai ya fege ta ta zama kamar alƙalami. Daga nan sai mutum ya sami 'ya'yan habbatus sauda, sai ya samu ya ƙone su. In ya ƙone su, sai je ya samo ma'ana gawayin gobara. Sannan idan ya samo gawayin gobara, sai ya haɗe su, sai ya dake su, insha Allah su zama tawada. Kaga anan an sami tawada da kuma alƙalami duka na itatuwa. To insha Allah bayan mutum ya yi wannan, sai samu takarda baka, wato holama. Mutum sai ya rubuta li'ilafi, wato Suratul Quraish. Zai rubuta li'ilafi harafi harafi, ma'ana ba zai haɗe su guda ba. Ga dai misalin kamar haka, za a rubuta ta harafi bayan harafi. Za a yi wannan rubutu gabaki ɗayan shi zuwa ƙarshen suran. Za a rubuta li'ilafi zuwa ƙarshen suran gabaki ɗaya. Amma duk aya idan an zo, za a rubuta Falaki da Nasi kowace aya idan an zo har zuwa ƙarshen sura. Wannan shine nan abin da za a yi game da wannan sura, wannan sura ke. Sannan kuma sauran sharaɗin shine a ɗaki mai duhu ake yin wannan rubutu. A ɗaki mai duhu za a samu a yi wannan rubutu. To insha Allah shi wannan sirri ana yin laya da shi ne, kuma ana haɗawa da fatar wata dabba. Saboda duka mai buƙatar wannan sirri zai yi magana ta DM ko kuma ya yi sharing ɗin wannan bidiyo zuwa group 10. Insha Allah sai magana, sai a masa sauran bayanin, ko kuma zai tura da abin sadaka, insha Allah sai a masa cikakken. Matuƙar mutum ya yi wannan sirrin, lallai ina mai tabbatar masa insha Allah ko ana yin ruwan barayi ne daga sama, ba za su iya ganin gidan mutum ba ko shagonsa. Insha Allah wannan sirri na da matuƙar muhimmanci a yi ƙoƙarin a riƙe sa, saboda ina daga cikin manyan muhimmancin sa da alƙawarin sirrin yasa ba za mu iya bayyana sa gaba ɗaya in public ba. Saboda haka wannan sirri yana da matuƙar fa'ida sosai, sai ƙoƙarin a mallake shi. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.